Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya. Kashi na 89 na marubuciya Jamila Umar wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Innani na zaune ita ma kan kujera kusa da Abba, sandarta a gefe da gilashinta, sai faman cin magani take. Daga gefenta ne ya ji ana ta jan majinar kuka da shashsheka, ya juya sai ya ga Sultana wajen ƙafafuwan Innani. Ta dunƙule kanta tana kuka. Mamaki ne ya kama sa, me abun kuka fi sabilillahi in ba gata ne ya mata yawa ba. Ƙaramin tsaki ya ji a ransa ya kau da kansa. Innani kuma sai kallonsa take yi ta cikin gilashi tana hararar shi. Sai kuma ta waiga ɓangaren Hasiya inda take zaune, ita ma ta harare ta. Gani ta magajin gida ya kalle ta ya watsar kamar ya ga kashi. Ya sa ta ture Sultana da rabin jikinta ke kusa da kafafuwanta. Tana faɗin, ke ni jatan sakara mara wayo. Me kike wani kuka? Ni da na ce miki ki kwantar da hankalinki. In dai ina raye magajin gida bai isa ya tozarta ki ba. Ke ma ke ba ma shi ba, kaf falon nan ba wanda ya isa. Ko da Suleimanin ne da kansa kuwa. Saboda haka ki bar kuka, zan karɓar miki ‘yancinki. Ba mai haɗa ki da zama da ‘yar bariki tsohuwar kilaki. Ta ƙarasa faɗa cikin ƙuluwa. Da sauri Sadiq ya kalli ta, bai san bakinsa ya kubce ba sai ya ji ya ce, Innani, wace ce tsohuwar kilakin? Innani ko ba tsoro da ƙarfi ta nuna Hasiya da sandar hannunta lokaci ɗaya tana faɗin, gata can, gata can a gefe mai kama da mayu wacce ka kawo min cikin zuri'ata mai tsafta. Sadiq ne ya ƙara girman idanuwansa yana kallon Innani, ransa na ɓaci. Da ƙarfi ya ce, Innani. Bai sauke ma numfashi ba ya ji Umma ta kira sunansa a fusace. Ta ce, Abubakar. Dole ya shiru ya koma yana kallon Umma lokaci ɗaya yana faɗin, na'am Umma. Cikin gargaɗi ta ce, ka yi wa mutane shiru na wajen tunda baka da kunya. Innani na jin haka sai ta kwafa. Ta ce, da kin bashi ya zage ni. Da yau kun ga illa auren bariki ganin idon ku Salamatu. Abu ne ya gyaran murya kafin ya ce, Surayya ta buɗe taro da addu'a. Gefe ɗaya kuma yana mamakin ganin duka 'ya'yansa. Shi dai bai ce su zo ba. Sadiq kawai ya buƙaci gani da matarsa. Girgiza kai kawai ya cikin ransa ya ce, mata, da abin da aka haɗa da mata sai an yi haƙuri. Surayya ce ta sallama ta buɗe taro da addu'a. Kafin ta ce, Abba, ga Asiya matar da Sadiq ya aura kafin ya auri Sultana. Ga ta nan kusa da ni. Ta faɗa tana dafa ni. Ni ko jikina ba inda baya rawa, daga fuskata kuma hawaye nake daga a hijabin jikina. Na kasa ɗagowa duk da na ji idanuwan Asadi a kaina. Ba maganganun Innani ne suka saka ni kuka ba. Sai tun zuwa na cikin gidan na fahimci kaf cikin 'yan uwan Asadi ba wacce ke maraba da ni sai Surayya. Tun da muka je falon Umma ita kaɗai ke kula ni. Da na sha maganganun cin zarafi a wajensu. In Surayya ta tare mun su taso mata, Umma kuma da ta fito Surayya ce ta gaishe ta bata amsa ba. Daga ƙarshe ma ta ce duk su koma ɗaki. Sai aka bar ni a falo kamar wata almajira. Daga nan wasu suka shigo, su Sakina kenan 'yan ɗakin mama. Suna kallo na suna taɓe baki. Na gaishe su suka amsa a wulaƙance kamar ba sa so. Tun a lokacin jikina ya saki, kuma ina da tabbacin ba lallai yau su bar ɗan uwansu ya ci gaba da zama da ni ba. Ko yanzu da Innani ke ta aibata ni bai dame ni ba. Ni damuwa ta ɗaya shine Asadi. Ina cikin tsaka mai wuya matuƙar suka ce za su raba ni da shi. Ina cikin wannan tunanin na ji murya Abba na faɗin, masha Allah. Ta taso ta zo kusa da ni ta zauna ita ma. Sai ga baki ɗaya falon aka ba Abba da kallon mamaki, musamman ma Umma da Innani. Surayya kuma sai da ta murmusa. Sai duk kuma kamar ya goya Abba, dama ya san Siya ta gaji da wannan zaman. Surayya ce ta taimaka min na miƙe tsaye, ƙafafuwa na sun haye sintim. Jikina na ɗan rawa ta kalle ni kafin ta ce, Asiya, ki je Abba na kiranki. Ba musu na ɗaga mata kai sannan na fara tafiya a hankali zuwa gaban Abban. Amma na saka hannu ina kare cikin jikina. Duk da ban isa na rufe shi ba, Allah ya riga ya bayyanar da shi. Ba gefen Sadiq na nufa ba, sai na nufi ta ɓangaren damansa. Na zauna sai na ji bayana ya ƙage. Ina cije baki wajen na gyara ƙafata sai na ji ta gurɗe kamar zan faɗi. Kamar ƙifta a ido sai ga na hannun Asadi ya riƙo ni cikin sauri. Bakinsa na rawa yana faɗin, Siya ki kula fa. Yake faɗa yana kallo na. Kaina na ƙasa ganin gabaki ɗaya falon ana kallon mu. Cikin sauri na zame zan zauna.
Da sauri Asad ya kalla Abba yana faɗin, Abba kai mata izini ta zauna saman kujera saboda larurar da ke tare da ita. Da sauri Abba ya ce ta zauna mana, ai tana da uzuri, zauna mana bismillah. Abba yake faɗa da sauri. Abba yake faɗa da sauri. Ko Sadiq ko kunyar Abba baya ji. Ya zaunar da ni gefen Abba. Kunya ce ta kama ni cikin sanyin muryata na ce Sadiq ki yi shiru ya ce. Yana kallo na sannan ya girgiza min kai. Dole na shiru sai da na zauna sannan ya duka ya miƙar min da ƙafafuwana. Lokaci ɗaya yana faɗin ki bar su a miƙe su ɗan sake kin ga sun ƙara kumbura. Ni dai kunya da wani irin nauyi sun hana ni ɗagowa. Shi ko a jikinsa sai ma tashi da ya koma ɓangaren hagun Abban inda ya tashi ya zauna. Duk da ya san shi ake ta kallo amma bai yarda ma ya ɗaga kai ba. Ballantana ya kalli wani a cikinsu. Sultana ce suka haɗa ido ta masa wani irin kallon. Shi kuma sai ya kafe ta da ido domin sai ya ga kamar kallon ya fi kama da na raini. Yana so ya fahimci abin da take nufi ne. Sai kuma ya ga ta kau da kanta tana sharar ƙwalla. Abba na zaune yana ɗan murmushi, inna ni kuma sai ta hau kaɗa ƙafa tana faman taɓe baki. Abba ne ya juya yana kallo na da na ji duk na kasa sakewa cikin muryarsa ya ce ‘yata ya sunanki? Muryata na rawa na ce Hasiya. Sai Abba ya jinjina kai kafin ya ce sannan Hasiya ina iyayenki suke ne? Kai tsaye na ce babanmu ya rasu sai mahaifiyata amma tana garin su yanzu. Sai yayyina guda biyu da ƙanwata guda ɗaya. Abba ne ya jinjina kai alamun gamsuwa kafin ya ce har na tsawon wane lokaci kika san Abubakar? Asadin na ɗago ina kallo sai na ga ya jinjina kai. Shi ya bani ƙarfin gwiwa yi masa bayanin farkon haɗuwata da Asadi har zuwa aurenmu. Abba ya ji tabbas yadda magajin gida ya bashi labari. Cikin gamsuwa ya ce da kyau, shi ma haka ya faɗa min. Sai kuma ya shiru kowa ya zauna kawai yana kallonsa. Murmushi ya saki kafin ya ce, na saka ma aurenku albarka, Allah ya sauke ki lafiya. Ina miki sannu da zuwa cikin ahalina. Kowa sai da ya buɗe baki yana kallon Abba. Ni kuma shi nake kallo idanuwa na cike da ƙwalla na ce ni? Sai ya gyaɗa min kai kafin ya ce daga yau ke ma kin zama ɗaya daga cikin ahalina. Gobe insha Allahu za mu je Zaria gidan babbanki da ya ɗaura muku aure na samu tabbaci. Sai kuma ya juya yana kallon Sadiq kafin ya ce ka kira abokinka Tahir ya taho shi ma mu je tare da shi. Cikin girmamawa Sadiq ya ce to Abba Allah ya ƙara girma. Kai tsaye Abba ya kalli sauran 'yan uwansa kafin ya ce ga wata 'yar uwa nan kun samu a cikin ku sai ku mata maraba cikin ilimi kamar dama kun saba. Ke kuma Sultana ki yi haƙuri ba mu isa mu sauya wannan kaddarar ba. Magajin gida zai zauna da ku dukkan ku a matsayin matansa insha Allahu. Umma ce ta miƙe a fusace kafin ta ce Abban Siyama wannan wani irin hukunci ne? Mama na gefe ta ce gaskiya fa wannan ai ba magana ba ce. Su ma sauran na ta kuskus. Suraya dai bata ce komai ba, Sajida ce ke taimaka Sadiya raɗa suna gulma. Sultana kuma kamar da ƙasa kawai sai ta fashe da kuka. Jin haka ya sa kafin ma Abba ya samu damar magana inna ni ta miƙe. Kaɗan ma ya rage bata faɗi ba saboda masifa. Ta ce ishirinki Salamatu, ai Sulemani bai isa ba, sannan wannan hukuncin da ya yanke bai yi ba. Abba ne ya sauke numfashi kafin ya ce inna ni wani hukunci kike so a yanke bayan wannan? Inna ni na huci ta ce ka yi masa fata-fata na cin amanar mu da ya mana. Bayan haka a gaban mu ka saka ya saki kilakin nan a yi mata korar kare shine hukuncin adalci Sulaimanu. Abba ne ya ce subhanallahi. Magajin gida aure fa ba zaman haramci ba kuma shi da niyyar taimako yayi wannan abun. Mun zauna da shi ya mun bayanin komai kuma ni na aminta da shi. Umma da ke tsaye ta ce kai ya yi ma bayani ai bai yi mana ba ko? Abba ne ya kalle ta kafin ya ce haka ne to ku koma ku zauna. Kai Sadiq juya kai musu irin bayanin da kai mun ɗazun. Sadiq daga baki ɗaya ji gwiwarsa ta sare ni yake kallo ganin na dukar da kaina ina ta kuka. Komai fa zai faru ba zai bari a tozarta mai mata ba. Cikin gyara zaman sai fara bayanin haɗuwarsa da Asiya da aurensu sai dai kamar yadda Abu ya buƙata ya ɓoye wasu abubuwan. Ya ƙara ce da faɗin kuma ni har ga Allah a cikin zuciyata tausayi ne. Sai daga baya na fahimci ba iya tausayi ba ne, ina son Siya kuma ina son zama da ita har ƙarshen rayuwata. Umma don Allah ki fahimce ni.
Umma cikin harzuka ta ce, in na gina fahimce ka fa. Na ce in na gina fahimce ka fa sai aka yi yaya. Kansa na ƙasa ya ce ki yi haƙuri Umma, ne kuskure kuma ne miki alƙawarin insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Kai tsaye Umma ta ce Abubakar, ba zan karɓi wannan auren naka ba, sannan kuma wallahi tallahi sai dai ka zaɓa ko auren da muka sani ko wanda ka yi ma kanka. Da sauri ya dago yana kallon Umma kafin ya ce Umma, hannu ta daga masa kafin ta ce abin da na ce shi nake nufi, kuma a nan wajen za ka zaɓa, gwara tun wurin na san matsayin da ka ajiye ni. Sai kuma kawai ta fashe da kuka. Inna ni ce ta karabta ce ƙwarai maganar Salamatu haka take, gwara dai mu san matsayin mu. Abu zai yi magana inna ni ta daga sandarta tana faɗin kana cewa tak Sulemanu za ka gani in ban kwaɗa maka sandar nan a ka ba. Duk da ana cikin ruɗani amma bai hana wasu darawa ba. Abu sai ya koma kawai ya shiru yana kallon ikon Allah. Sadiq ya rasa yadda zai yi. Tashi ya je gaban Umma ya duka yana faɗin Umma don Allah ki janye kalamanki. Duka ina son matana kuma ina son zama da su. Ba zan iya zaɓar ɗaya na bar ɗaya ba. Umma na sharar kwalla ta ce sai dai ka zaɓa tunda har ka iya nuna ko ni mahaifiyarka ba ni da ta cewa a cikin rayuwarka Abubakar. Yana ta juya masa fuska ne yasa ya san lalle ta riga ta yi fushi. Mama ya kalla tun kafin ya yi magana ta ce Sadiq gaskiya ne fa, gwara dai ka sale ma kanka kafin ma ta san irin baƙin fentin da ke tare da matar da aka aura maka. Ido ya kura mata yana kallon ta, Umma ko da sauri ta juya tana faɗin wani irin baƙin fenti ne Suwaiba, na Allah faɗa mun. Mama ce ta juya tana kallon 'ya'yanta su Sa'i masu kuma suka gyaɗa mata kai alamun ta faɗa. Suraya kuma tsoro ne ya kama ta sai ta kalli Sajida, ita kuma sai ta ware mata ido alamun ita bata san komai ba. Ai sai mama ta gyara zama tana faɗin kun san dai Salima na auren danginta Alhaji Jibrin da ke ƙanin babanta da kansa yake faɗa ma Salima matar da Sadiq ya aura farar ƙafa gare ta. Duk wanda ta rabu da shi ko asarar duk wanda ta rabu da shi ko asarar lafiya ko ta dukiya ko ta rai. Sannan da bakinsa ya faɗa ya ce tunda aka haife ta iyayenta ke ganin bala'i har sai da ta yi sanadiyyar karaya arzikin ubanta. Daga ƙarshe ta yi ajalinsa. Sannan mahaifiyarta ta fara ciwo da aka kasa gane kansa. Komai nasu ya ƙare sannan kowa ma ya guje su, har su dangin uban nasu. Sannan ya ce aurenta biyu. Na farko shi ma dai da komai nashi da na iyayensa sai da suka ƙare. Daga ƙarshe ma zaman garin ne ya gagare shi. Na biyun kuma ranar ɗaurin aure ya samu haɗari an ce har yanzu bai warke ba. Ya nakasa ga asarar dukiya. Wallahi an ce duk zuri'ar da ta shiga sai ta tarwatsa su, sun rasa komai nasu. In ba yi asarar rai ba, to za a yi ta lafiya. Gabaki ɗaya falon su ya ɗauki salatin su Umma. Inna ni kan kamewa ta ya zaune tsabar tashin hankali. Suraya kanta ta yi ƙasa da shi, ta san komai ya riga ya lalace kuma. Sajida kuma ta mata alama da hannun cewa ba ita ta faɗa ba. Sai yanzu ta tuna da hoton da ta tura ma Salima shi ya lalata komai. Kafin ka ce me Salima ta karɓe tana ƙara ba su labarin sai Nana ta take yi auren ta biyu duka ana sakinta saboda baƙin jinin da ke tare da ita. Shahida ce ta saki salati kafin ta ce Sadiq yanzu wannan annobar da kowa ke gudu ka kwaso mana? Sadiya kuma ta ce tabɗijan wallahi Umma canfi gaskiya ne mun shiga uku. Abba kuma yana zaune yana jin su yana maimaita sunan Alhaji Jibrin. Shi sai yanzu ya san komai da mafarin ma lamarin. Yana ganin kimar Alhaji Jibril tun a baya da suka haɗa auratayya tsakaninsu, amma kuma wannan labarin da ya sai ya ji kwata-kwata ya raina shi. Ta ina zai biyo wannan abun da ba shi da tabbaci a kansa? Sai ya ji ma ashe kwata-kwata ba shi da ilimi da da yake ganin sa mai ilimi. Falon ne ya kaure da hayaniya, Umma kuka kawai take yi. Tana hango ƙila ma ta kusa rasa ɗanta. Suraya ba ta da magana saboda su Shahida da Sadiya suna ƙara ma Umma famfo. Kar ma Sajida ta ji labari. Sadiq sai kawai ya koma ya dogara da kansa yana kuma neman mafita. Amma a cikin ransa hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai yake ta maimaitawa.